Wanda ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, ina tambaya, idan aka ce salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani salati ake nufi kuma yaya ake? Allah ya karɓa aikin malam. Wato shi asalin kalman salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisi ne ya zo. Hadisin cewa man salla alayya hina yusbihu 10 wa hina yumsi 10 adrakathu shafa'ati yawmal qiyamah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya min salati kafa 10 da safe, ya min salati kafa 10 da yamma, adrakathu shafa'ati yawmal qiyamah, ceto na zai riske shi, zai hada da shi ranar alkiyama. Wannan hadisi Imamu Tabarani ya ruwaito shi bi isnadaini, da isnadi guda biyu, ahaduhuma jayyid, ɗaya hadisin mai ƙwari ne a cikin Majma'uz Zawa'id, haka cin Sahihu Targhib wa Tarhib, Sheikh Albani ya ce wannan hadisi ingantacce ne. To daga nan ne wannan falalar ce ta sa duk inda ake taro sai Bahaushe ce salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma an ce salati 10 ga Annabi, ai ba ana nufin sai an yi Ibrahimiya har ƙarshe ba, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Kagan kai haka ka taƙaita wancan Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim, ma'ana Annabi ya shigo, alayensa sun shigo, sannan kuma sallama ta shigo. Akwai salati, akwai sallama, sallu wa sallimu a ciki. To shi magabata suke yi in an ce a yi. Amma in wanda za ka yi wanda kake jin mai nauyin shine irin wanda kake a cikin sallah, shine salati Ibrahimiyya, wanda shine mafi yawan falalar salati in ta zo akan wannan salatin na Ibrahimiyya take zuwa. Amma an ce Annabi Muhammad ta muke sallallahu alaihi wasallama, ai ba Ibrahimiya muke ba. Saboda wannan shine a takaicen da zaka ta yi da yawa. Kuma yanzu za a ce Allah Annabi Muhammad, sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Ai sai a daɗe ba gama ba. Wancan kuma ka koma gefe, wannan shi aka rawaito a aikace daga magabata. In an ambaci sunan Annabi sai su ce alaihi salatu wassalam ko sallallahu alaihi wasallam. To kajin da abin ya taso. To amma wasu sun fi son a ce a wa Annabi salati. Kaga wani zai iya ɗaya, wani zai yi biyu, wani zai biyar, wani zai huɗu, wani zai ɗaya. Amma an ce 10, kafin kai ɗaya an gama. Ɗorewu komai sai mun yi cuwa-cuwa. An ce salati 10 ga Annabi, shi sa aka ce wani ya je wajen taro, aka ce salati 10 ga Annabi, ya fara Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Kafin ya bi sai aka ce qul huwallahu 11, ya ka ce qul huwallahu ahad Allahu samad. Kafin ya ɗaya sai aka ce ayatul kursi kafa uku. Kafin ita ma ya ɗaya sai aka ce Fatiha da li'ilafi, ita ma kafin ya li'ilafin sai aka ce ya latifu 129. Kawai sai ya haka. Sai da mutum ya gama sai ce cika, sai ce to amma wai balle cika, kai da kai kai zaka cika, tunda ka sa mun me ka jira mu gama mana. Zaka ga ko zikirin ma da ya zo a bayan sallah zaka ga ba ma tsayawa mu yi shi yadda ya kamata. In ka yi sallama ka ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, astaghfirullah, astaghfir, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Shi wannan subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, a cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu, shi kansa ba a tsaya a yi shi yadda ya kamata. Suka ya ce subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haba, harkar lahira ana mata wasa. Yanzu mala'ika zai rubuta wannan, kai kanka baka san me kace ba, balle ya rubuta, bai san ma bai zai rubuta. Saboda haka ka ce subhanallah, in sauri kake ka tafi kana yi, in ka ji cewa kana sauri to tafi a hanya kana yi, ka samu dai kai 33, kai alhamdulillah, Allahu akbar 33.
In ma ba za ka sauri kake kai goma goma mana. Subhanallah 10, alhamdulillah, Allahu akbar 10, shi ma ya isa. Ko kai 11 ɗaya, shi ma ana yi. Ko kai 25 biyar. Subhanallah 25, alhamdulillah 25, wala ilaha illallah 25, Allahu akbar 25. Shikenan. Malam, don Allah menene sirrin? Malam, wallahi kusan shekaru na 35, amma tunda Allah ya sa, ok, tunda Allah ya sa da sanka shekara 35, amma tunda na sanka malam kullum a cikin fara'a kake da walwala. Shi ne. To me yana wajen sa wani fara'a? Shi za ga duk abokai na duk sun yi furfura, duk dan ɗinsu ya koɗe ya goshe. Amma zan sai ce kun ga muna na yanzu matasa mu tafa. To me za ka sa kanka wata damuwa da baƙin ciki kawai na abin da ba zai yiwu ba da wanda zai yiwu, duk Allah ya san suna hannun Allah. Don Allah malam, muna buƙatar addu'arka da ta ‘yan uwa akan wani abu na tashin hankali da yake nema ya faru. To Allah ya sauwaƙa shi ya kawo sauƙi. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan fa anta taj'alul hazana idza shi'ta sahala. Ku dinga wannan addu'a, Allah ya kawo sauƙi. Da hasbunallahu wa ni'mal wakilu, ni'mal maula wa ni'mal Nasiru. Allah ya kawo sauƙi. Akwai bawan Allah a wajen da nake aiki, Kirista ne, amma wallahi duk azumi ko sallah sai ya yi mana kyautar kuɗi, baya ba da ƙasa da 10,000 10,000 ga ƙananan ma'aikata. Don ko 'yan uwan musulmi da suka fi shi matsayi, kowa koya suke yi a gurinsa. Kwatsam sai baban shi ya mutu, sai aka ce za a haɗa kuɗi a bashi gudunmawar binne gawa. To malami dai na ba da, amma gani nake kamar bai halatta ba. Ka karɓe nasa, amma dai kai ba son zuciyarka ya yawa. Lokacin da yake baka baka tambayi ya halatta ko bai halatta ba, sai lokacin da shi zaka bashi kake tambayi ya halatta ko bai halatta ba. Da Allah, wace irin mu'amala ce wannan? Ai ko ma bai taɓa baka komai ba, aka ce ga wani Kirista kuna zaman lafiya da shi, kuna da fahimtar juna da shi, kuna kyakkyawan makotaka da shi, kuna kyakkyawan mu'amala da shi, waɗannan haƙoƙi guda shida wajibi ka kiyaye masa. Idan ba shi da lafiya, ka je ka duba shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je dubiya gidan Kirista. Idan abin farin ciki ya same shi, ka taya shi congratulation, ya samu ci gaba a wurin aiki, ya kafa kamfani, ya gina gida. Je ka ce ka amma oga, ina taya ka murna da kai gida, congratulation. Babansa ya mutu, ka ce ashe babanka ya rasu, to sorry fa, kai masa sorry. Matarsa ba ta da lafiya, ka je kai masa dubiya. An masa gobara, ka je kai masa jaje. Na yana jin yunwa, ka ba shi abinci. Ba yi da sutura, ka ɗauka ka ba shi. Ai shi ne ma zai nuna musuluncin aikace, shi ne mu nuna musulunci aikace. An ɗanyi wani girki a gidanka, a ɗiba a kai masa. To shi da kansa in ya je garinsu zai ce kai, ai na zauna da wani musulmi. Ko ya ji ana suka musulmi, zai ce ba duka suka zama ɗaya ba. Shi ya yi mu'amala da wanda ɗabi'arsa ta bambanta ko yake aikata musuluncin yadda aka ce. Saboda dan an ce mutum bambancin, kuna da bambancin fahimta ko kuna da bambancin addini ma, ba a ce ka nuna masa ka cutar da shi ko ka zalunce shi ko ka nuna masa zafin kai. To ai ma ka kore shi kenan. To me zai gani a gurin kai taho? Me zai gani a gurin kai taho aka makalla? Saboda haka ku haɗa kuɗi ku ba shi ya je ya binne babansa, ba shi kuɗi ya je sai akwati ya binne babansa. Wannan duk yana cikin mu'amala. An masa gobara, a bashi tallafi ya je, ko jarinsa ya karye, a tallafa masa ya je ta da jarinsa. In aka ce za a gina coci, wannan sai ka ce a ni masallaci nake ginawa, tunda dai shiga za a ce Allah uku ne, nan ba zan ba da gudunmawa ba. Amma gidanka da zaka shiga kwana da iyalanka, kantinka da kake sai da kaya kake kasuwanci, wannan zan taimaka maka ka yi. Amma inda kake zuwa kai bauta ka ce Allah uku ne. Za ku ga saboda rashin kunya Kiristoci wai har tsoma baki suke akan magana da musulmi suke a tsakaninsu. Wai mutumin da ya ce Allah uku ne, wai har shi yake da bakin da zai zo ya tsomo in musulmi suna tattauna wasu mas'aloli, wai ya tsomo baki, wai shi ma yana ga akwai wanda ya daidai, akwai wanda bai daidai ba. Kai da kace Allah uku ne, abin da sama take nema ta faɗo in banda Allah ya riƙe ta. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada Ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu man fis samawati wal ard illa ati rahmani abda. Takadu samawati, Allah ya ce idan aka jingina wa Allah ɗa, ko aka ce Allah ɗa, ko Allah uba, ko Allah uku, takadu samawatu, sama ta kusa ne ya tafaddar na minu ta faffashe, faffashe sama. Kun ji ɗaya. Watan shaqqul ardu, ƙasa ta tsatsage. Wata khirrul jibalu hadda, dutse su faffashe su dinga faɗuwa. Ukun nan, faffashewar sama da tsatsagewarta da kyakkecewar ƙasa da girgizarta da tarwatsewar dutse da fashewarsa, duk ya kusa ya faru. An da aunin rahmani walada, dan sun cewa Allah mai ɗa ne. Wa ma yanbaghi, tan bai dace ba, lirrahmani, ga Allah, an yattakhiza walada. Me zai daɗa? In kullu man fi samawati wal ard, ai dukkan abin da ke cikin samai da ƙasa, illa atir rahmani abda, shi bawa ne a gurin Allah. Laqad ahsahum, kuma ya gama ƙididdige su, wa addahum adda, ya ƙirga su kirgewa. Wa kullum atihi yawmal qiyamati farda, kowa zai zo wa Allah shi kadai. To wanda yake da wannan tabargazar, wai shine ana tattauna wata matsala tsakanin musulmi wai zai saka baki. To da tsabar rashin kunya da rashin ta ido, da kuma dai musulmi sun zama wasu iri. Saboda haka wannan taimako da ka bashi, ai kamar ma ramuwa kai ma kenan. Wanda ya ce ina sai da atamfa in tura kuɗi zuwa China, sai a turo min da kayan. In na sayar da su sai na tura musu da kuɗin. To yanzu sun turo min da atamfa mai sunan Allah. Idan na aika musu da kuɗin sai a to ita atamfa ba a hana a rubuta sunan Allah a jikin atamfa ba, amma inda matsala yake ɗaurawa. Idan an ɗaura an yi jinin al'ada, ko an ɗaura an zauna, ko an yi fitsari na wajen mu'amala, to atamfa mai suna Allah kenan ba ɗaura ta zai ba. Ko? To me zai da ita? Shi sunan Allah ne ba a so a yi masa duk wani abu na ƙasƙanci, ko ka a shimfiɗa a ƙasa, ka a taka, ka a sa najasa, ka a zuba jini, ka a zuba fitsari. To waɗannan ne yasa kuka ga idan an ce atamfa ta sauka a kwari da sunan Allah, sai 'yan hizba su je su kewaye ta. Me za a yi da ita? An ce ɗaurawa, ba ce ta ba ta ɗaura ba. In kun ɗaura za a samu matsala. An dai san abin da ake ɗaurawa, komai za a iya yi da shi. Tunda an ɗaura ana fitsari, ana kashi, ana goyo, ana sa ƙazanta, duk abin da ake sa a jiki ba abin da ba zai gamu da wannan ba. Kuma za a shiga ban ɗaki, kuma gashi an ce za ka shiga ban ɗaki ka cire abin da akwai suna Allah. To matarka ta tafi unguwa da atamfa mai suna Allah, za ta shiga ban ɗaki tsirara za ta shiga, ko shiga za ta yi da sunan Allah? Kuma wace larura ce ta sai an sa Allah a jikin atamfa? Me buƙatar sa sunan Allah a jikin atamfar? Ko zobe aka ce za ka sa sunan Allah, za ka shiga ban ɗaki sai ka cire shi. Kun ga ashe mu'amala da abu mai sunan Allah yana buƙatar wanda zai mu'amala da shi zama mai hankali. Kuma dokar da aka sa maka wajen mu'amala da atamfa ko shadda ko hula ko rawani ko agogo ko zobe mai sunan Allah, da wuya ka iya kiyaye waɗannan. To dan me zaka takura kanka? Ka je ka sai mai zanen fulawoyi da zanen ruwa, a yi zanen. Yanzu har basira ta ƙare da ba za a yi wasu zane-zanen ba, sai a kawo Allahu ko Muhammadu a sa har jikin takalma, jikin takalmi, ƙasan takalmi. Kai ka san masu yin wannan da gangan suke yi, saboda su dinga mana dariya muna tafiya muna taka sunan Allah. Shi yasa sai mu tura gwanayen yan hizba su je su karanta, in sun tabbatar sunan Allah ne, mu ce to wannan gaskiya ba za a iya mu'amala da ita ta yadda kuke yi ba. Wasu su ce to tunda an yi maimakon a ƙona, A mai da ita irin barmushe ɗin nan, barmushe mai barmushe, irin yadin da ake ɗora mutum in za a kai abin ne shi. Aƙalla an rage, don lokacin da Nana Aisha ta yi labule mai hoton tsuntsaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka cire, tun da an riga an siyo, sai sa aka mai da shi fululluka, aka yi aka tsanyanka shi, aka mai da shi riga fulo, saboda an riga an siyo, bai kamata a yi asara kuɗin kuma a lalata ba. To sai mu sa ƙwararru su zauna su yi mana nazari, me za a yi da atamfan nan wanda ba za a wulaƙanta sunan Allah da ke jiki ko ba a yi asara kuɗin yin ta ba. Mala, a ce ni da addu'a, ina ji ina gani sai yan uwana mabukata, amma wallahi wani abun ba zan iya yi musu ba saboda yi da yi na tsadar rayuwa. Ai dama taimako shi arzikin Allah ya maka na farko so ake kai ka ci, tunda naka ne, ka ci, ka sha, kai sutura, kai magani. Sannan na biyu, waɗanda ake so ka ba, babanka da babanka in suna da buƙata. Na uku, matanka. Na huɗu, ‘ya'yanka. Na biyar, danginka. Na shida, maƙotanka. Na bakwai, duka musulmi. Na takwas, wanda ba musulmi ba mai buƙata. Don ba zai isa ba, sai ka ci abinka. Wanda ya ce, malam, ya halatta a yi salati a tahiyar farko ko a ta ƙarshe ake yi? A mazhabin Malikiya ana yin tahiya ne a tahiyatu lillah, a yi salatin Annabi a tahiyar ƙarshe. Amma a tahiyar farko sai dai a yi attahiyya kawai, a ta biyu kuma a yi attahiyya, a yi salatin Annabi, a yi addu'o'i. Amma wasu mazhabobin suna ga duka biyun za a iya yin salatin Annabi alaihi salatu wassalam, ko ba asara aka yi ban an yi haka. Wanda ya ce, Allah ya ƙara malam imani da arziki da albarkar rayuwa. Don Allah malam, menene hukuncin kasuwanci na online? Shi wato abubuwan online online ɗin nan, ba za ka iya ce musu halal gaba ɗaya ba, za ka iya cewa haram gaba ɗaya ba. Yana buƙatar sai ka yi nazarin su ɗaya bayan ɗaya. Kuma irin sababbin abubuwa da suke zuwa suna rikitar da malamai. Shi yasa za ku ga duk sanda kuka ɗauko mana matsala irin wannan, sai kun ga baki ya zama biyu. Saboda Annabi alaihi salatu wasallam ce, innal halala bayyin wa innal harama bayyin, amma bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa shubuhati istabra'a li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa fi. Akwai halal a fili qarara, akwai haram a fili qarara, akwai abin da kuma akwai rikitarwa. In ka ce halal ne, da me ka dogara? In ka ce haram ne, da me ka dogara? La ya'lamuhunna kasirun minan nas. To in ka ga irin wannan abin, haramcin bai fito ƙarara ba, haramcin bai fito ƙarara ba, to yana cikin tsantsan addini da taka tsantsan addini, ka bar shi tukunna, ka bar shi tukunna har sai ya nuna halaccinsa ya fito fili ko haramcinsa ya fito fili. Amma abu a farkonsa a ta cewa halal ne, a ta cewa haram ne, mutane wani da cewa halal ɗinka ne zai je ya afka, wani kuma da cewa haram ɗinka ne zai ki afkawa. Sai an yi kuɗi ya ce, kaga malam ya ce mana haramu, yanzu da mu Allah ya isa ma. Wani kuma ka ce musu halal, su je su ta yi, su ta yi, sai ƙarshe sun tafka asara, ce malam ne, Allah ya isa, shi ya jefa mu, shi ya ce mana halal ne. To saboda haka wata ran kai sukutu tukunna, abin ya bayyana ƙarara a gabanka ya fi sauƙi da kai saurin fatawa halacci ko haramci, daga baya kuma wani abu ya bayyana na haramun, kuma kai ka riga ka tsoma kanka a ciki. So tasarruf fil fatawa wajen halacci ko haramci, malamai suna kiyaye wannan har sai an zurfafa bincike, an yi nazari sosai, an tattara masana, an fahimci abin da kyau kafin a halatta shi ko a haramta shi. Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.